Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa. Abdul Fattah, barkamu da dawowa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Muna ba ku haƙuri saboda jinkirin da muka yi domin ba mu dawo akan lokaci ba, inda muke tare da bakon namu. Duk da ma dai kafin mu tafi mun gaya muku cewar bakon namu yana kan hanyar zuwa, inda kuma sai yanzu ya iso. Saboda muhimmancin sa ya sa muka ce to bari dai mu karasa wato shirin tare da shi, wanda kun san da idan aka samu lokaci irin wannan mukan bar bako ne sai kuma wani lokaci din. To amma saboda muhimmanci da kuma irin muhimman abubuwan da ya taho mana su, shi yasa muka ce in Allah ya yarda ranar Litinin ku tare mu, za mu barje wato kolin ababen da suka shafi ajimi da dai makamantansu. Muna tare da Abdulrahman wato Dodo, wanda yake shine babban edita, wato mai tace labarai na jaridan ta wato Tabarau, wanda take idan kun ce an ce Tabarau kusan a iya cewa ma'ana zai hango ababe da yawan gaske. Ranka daɗe, muna yi maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum.
To alaikum salam wa rahmatullah. Fatima, barkamu da dawowa.
To barka ka dai.
To a kun san kasancewar muna da ababe da yawa, kuma bakon namu kin san akwai ababe da yawa da ya kunso mana da shi wanda al'umma za su amfana da shi, ita ma gwamnati za ta amfana da shi. To amma saboda ƙarancin lokaci ina ganin za mu jingirta ɗaukan waɗannan ababen da za mu yi bayani, musamman abin da ya shafi ajimi da kuma alarammomi da mahaddata Qur'ani da marubuta. Na san cewa za ku amfana da yawa a cikin abin da, amma ku tare mu a ranar Litinin in Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 na safe, za ku ji mu da wannan shiri na musamman da za mu yi shi. Sannan kuma baya ga haka akwai wani labari da yake zuwa a jaridu da suka rawaito cewar gwamnati, wato gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 2.6 domin yakar, wato domin tabbatar da tsaro a nan birnin tarayya Abuja. Idan ka kalli wannan lamari da kuma harkan tsaro yadda ya dabaibaye ƙasar nan da sauran jihohi da ake ta fama, kullum za a waye gari an sace wani, an kashe wani. Idan ka duba ma za ga an kashe mataimakin sufetin 'yan sanda tare da wato shi odilinsa kenan, tare da kuma idan ka duba haka za ga an sace, an kashe wani baban reporter Nance a nan jihar Kaduna da dai ababe kullum aka waye gari. Amma yau ga birnin tarayya an ware mata naira biliyan 2.15 domin tsaron birnin tarayya Abuja. Hakanan kuma ga wani naira biliyan 1 da aka ware da ɗigo 15 wanda aka taimaka ƙasar Nijar domin cika shekara 62. Ya kake kallon wannan lamari?
To masha Allah, to wannan za mu kalle shi ta fuska biyu.
Na'am.
Ba yawan kuɗin ba ne wanda zai tada mutane hankali a ce an yi watsi da sauran sassa na ƙasa. An ware ma birni wanda kimar faɗin birnin da yawan jama'a ba su kai na sauran sassa ba.
Na'am.
Inda kuɗin nan za a yi amfani da su yadda ya dace.
Na'am.
Kuma a ce hukuma musamman wadda take wayar da kai, bayan ma'aikata ta yada labarai akwai muna da NOA, National Orientation Agency. A ce za ta nuna ma mutane cewa shi ita harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa. Wai wani masani yana cewa security is everybody's business.
Na'am.
Ya ba sai an yi faɗakarwa ba, in ka ga baƙuwar fuska a unguwarku ya zo ya kama haya, dole a nemi ƙa'ida a san cewa wane ne shi, wace sana'a yake yi, wanda zai kama al'umma ci gaba ne ko zai tada ta zaune tsaye.
Na'am.
To duk ba a dan waɗannan abubuwan. Da a ce irin wannan za a yi da waɗannan kuɗin, to.
To in Allah ya yarda, ko da babban birni kawai aka tsare, aka kare martaban mutane da dukiyarsu, to tabbas sauran sassa na ƙasar su ma za su yi koyi da shi. To amma yanzu matsalar da muke fama da shi, abin da shi kan shi mai girma shugaban ƙasa ya zo da nufin ya yi yaƙi da shi, shine cin hanci da rashawa. Ba mamaki waɗansu za su yi amfani da wannan damar, ko a kwashe kuɗin ko a su zirare a ta wani mazirari ta hanyar amfani da wasu kamfanoni. Amma babban al'amari inda za a ce a wayar ma mutane kai su san cewa harkar nan ta tsaro harka ce ta kowa da kowa, ba sai jami'an tsaro ba. Kai in ta kama mutum da ta zama babban matsala, mu sanya ta a manhaja ta karatu. Kamar yadda duk da ban so in taɓo ba, kace hatta ajamin nan da malaman allo makaranta suke amfani da shi, a ce a rubuta a cikin shi. To in Allah da saƙo zai kai ko ina. Amma rashin amfani da kuɗi yadda ya dace, wato abin da suke kira a turanci underutilization of the fund, da rashin fifita bukatu gwargwadon muhimmancinsu. Hakika kimar matsalar tsaro ta kai a kashe wannan kuɗin, amma matsalar ba mu da tabbaci cewa za a yi amfani da su yadda ya dace.
To masha Allah. To ina ganin masu kallon mu za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye. Ga dai lambar wayan na aka akwati talabijin ɗinku, ga kuma bakon mu ya shigo. Kun dai ji abin da wato ya tofa nashi albarkacin bakin dangane da shi wannan wato labari da jaridu suka kusan suka rawaito wannan labari din, tare da kuma wasu kanun labarai da muka karanto muku tun farko. To yanzu kam ga fili da dama gare ku, za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye. Ga ma kiranmu na farko. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Ala Abdul Fattah, barka da warhaka, babban bako barka da zuwa, Fatima Sadu.
To SMD, barkanka dai. To barkanka dai SMD.
To a gurguje da ba lokaci, misali kamar da babban bako ya faɗa, gaskiya ne, idan za a yi abin da ya kamata a yi, to abu ne mai matuƙar muhimmanci. Mu koma baya mu kalli dala miliyan 470 na wato kyamara da za a sa a Lagos da kuma Abuja a shekara ta 2014, wanda baya baya mun ji a shekara ta 2016 majalisa tana so ta yi bincike ko ta fara bincike akan wannan abin. Sai ka tambaya, idan an yi wannan aikin da aka ce za a yi ƙarƙashin Ministry of Police Affairs, ya kamata a ce da abubuwan da suke faruwa a Abuja ba a gan su ba, tunda akwai tsari na sa digital solar camera wajen guda 2,000 da engine room da waye da waye da sauran. Ina wannan contract ɗin yake? Ina wannan kuɗin? Kada mu manta, a wannan gwamnatin da ta gabata akwai issue na clean stock, ma'ana wato risho na zamani na girki da aka ware wajen dala wajen naira biliyan 9.2 akan za a yi wannan kwangilar. Ina wannan labarin under Ministry of Environment? A kada mu koma baya, ina issue na 2 billion US dollars da aka sa na maganar makamai? Har yanzu kana jin to wannan su ne abin da ɗan Najeriya ke jin tsoro. Abuja ta cancanta inganta ta inganta tsaro saboda nan ne kullum tarayyar Najeriya. In kuma haka ba, amma matsalar shi ne domin za a ke fitar da kuɗaɗe da zuwa ba a yi kuma ba a bincike, sannan kuma ba da hukumar da mutane kuma ina wannan kuɗin da kuma da za a yi da har da wannan kuɗin. Wannan shi ne abin da ke faruwa, shi ne tsoron da 'yan Najeriya suke, amma ai muna da sha'awar a inganta mana tsaron Najeriya. Abubuwa da yawa lokacin da zai ba mu dama ba ma na SP da maganar a ƙarshe maganar Nijar magana ce ta
To SMD, gashi muryar naka tana ta harɗewa, ba ma jin me kake faɗa. Eh, insha Allah rabbi. To tare da fatan zaka sake kira mu a karo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Alhaji Abubakar ɗan Hausa na jihar Sada Kontagora.
To barka da shigowa ɗan Hausa.
To Abdul Fattah da babban bako da Fatima, ina muku barka da warhaka.
To muna amsawa.
To kamar dai da ka faɗa, duk garin Allah ya waye jikinmu ƙara sanyi yake yi.
Ya rage akwatin
Tare da fatan zaka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
To wallahi dai ni talabijin ya rage saboda kullum kullum garin Allah ya waye jikinmu na ƙara sanyi akan gwamnatin Najeriya za ta zama inuwar jikin yara nesa ka shata. Ni dai na ji muna idan lokaci muka yi namu, ban taɓa jin wata tare ne mu an ce ta ba mu abu kaza ba. Especially mu ba mu muka reni Nijar ba, mu dai ne babba. To mu shine yaka halin da muke a ciki, ya kamata a ce an ware waɗannan kuɗaɗe an ba su. Dai kenan. Sai maganar sa na'urorin da ake so a sa a Abuja, to yayi daidai.
Kaga an nuna mana cewa inda tashi-tashi hankula ya fara ba a damu da su ba. Sannan waɗannan rayukan su kamar na Abuja masu mulki shi ke da amfani. Kaga sun ƙara keɓe kansu, babu ranar da za a tashi a je ga al'ummar da ake wakilta a ji menene damuwarsu. Tun da su idan Allah ya kaddara an sa waɗannan abubuwan, tsaro ya samu gare su, to mu ko uku. Ka auna ka ji in waɗannan abubuwan da ake so a yi ba su da amfani a Najeriya. Kafin a kashe waɗanda kuɗaɗe, yau ina su fatu Kano, ta ina aka yi aiki da shi? Ka auna ka ji jami'an tsaro zai faɗi maganar da kai kanka baka san tsaro ba, amma za a koma kana dariya saboda kana jin kunya. Ka auna ka sani yau in an ce tsaro ake so a yi, da gaskiya ake so a yi, za a ce mashin fiye da 200 sun taso za su je inda za su je. To in kana tunanin cewa mashin na inda ya taso ba shi kaɗai bane, akwai na kirki ciki, to a sama hanyar shi ya kamata a mashi? Idan waɗanda suka hito ba su koma ba, wallahi gobe wasu suka hito ba su koma ba, wallahi jibi wani ko an ce aje, wallahi ba zai je ba. Ko da ko maganin kangara aka ba shi, wallahi zai ce shi ba zai je ba. Amma ka zo ka dawo aka sha alwashin za ka yi kaza, za ka yi kaza, duk komai tsaro na kusa. To mu za na'urori a Abuja, Ubangiji Allah ya kare mu, a kare su. Ina tunanin zai da an kare Abuja, ba za babu abin da zai iya kare an mu ta isa a wurin su ba. Kuma a su sani wata iri ce za ta isa a wurin su wanda muka yi mu muka sani. Ubangiji Allah ta sheku lafiya.
To lalle akwai lauje cikin naɗi kenan a cikin. Assalamu alaikum rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Abdul Fata Usman ne daga Kano.
To Malam Usman, barka da zuwa.
To barkanku da safiya.
Yawwa, sannu dai.
To ni dai da farko magana da nake son dan fara da ita ita ce akan maganar tsaron da ake hasashen an ware biliyan 2.6. Magana ta gaskiya, Abdul Fata, da tsaro ake so a bayar, wallahi in an ware tiriliyan 1 a cikin ƙwaryar Abuja, wallahi an yi daidai.
Kwarai da gaske.
To amma abin tambayar, biliyan nawa aka ware a Maiduguri? Kaga an yi ta ba adadi. Kuma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Idan ka dawo yanzu, kaga ana neman a fara irin abin nan da ake da 'yan wasan bal. Wato idan ta ɓaci ta ɓaci, ka tsare gidanka kawai, da tunanin cewar in ka tsare gidanka ba za a ci ko ba za ka ci ba. To amma daga ƙarshen in ka tsare gidan naka ba a cin bal ɗin, ana cin bal ɗin. So idan masu kula da harkar tsaro a Najeriya za su yi 'yan ƙasa adalci, wallahi mu ba mu ki a ciyo rance ko na tiriliyan nawa ne a zuwa ba da tsaro ga baki ɗaya faɗin Najeriya ba. Yanzu idan ka ce ka tsare Abuja, kana nufin sauran jihohin su Zamfara, su Katsina, ka saka wa 'yan ta'adda kenan? Kaga ba saka musu ba. So kaga abin da ya kamata, idan an ce an ware, to a yi ware kuɗi mana musamman a kare ƙasa ga baki ɗayanta, domin mutanen nan duk al'ummar Najeriya ne. Ba an fara taɓa Abuja sai a ce shikenan a tattara ƙarfi a tare Abuja ba, waɗancan sauran jihohi a saka wa mutanen nan su ci karensu babu babbaka. Idan ba ana tunanin wannan, ana fa kitso da kwarkwata ne. Waɗancan wuraren da ka bar su, ƙarfi fa suke a waɗannan wuraren. Idan fa sun yi ƙarfi a wannan wuraren, ko ba fa inda ba za su je ba. Yanzu nan muke magana akan cewar 'yan ta'addan nan za su hau babura kimanin 200 su tinkari karamar hukumar da suke so, su je su yi abin da suke so, su tafi. Su wani abin dubawa ne fa harkar tsaron nan. Jiya kuma ina son dan taɓa magana akan ambaliyar ruwa. Jiya kun dan yi magana akan ambaliyar ruwa. An yi
Tare da fatan za ka takaita saboda lokaci na.
Masana sun yi bayanin cewa za a yi ambaliyar ruwa jihohi 30. To abin da zai ture maka kai, ita kanta hukuma ba ta yi tunanin yadda za ta gyara al'amuranta ba a talaka. Yanzu shi ya jiya babban bakon ku dan kar so masa tambaya in ce ya daɗe da shigowa Kano ko bai daɗe ba. Idan bai daɗe da shigowa ba, Zaria Road zuwa cikin garin Kano, in ka ga da ta lalace za ka sha mamaki. Idan ka koma sabon titi na Sharaɗa, in ka ga lalacewa da ke za ka sha mamaki. So in su kansu mahukuntan ba su gyara magudanan ruwan da ruwa zai wuce gidan talaka ya tsira ba. Saboda haka idan an yi hasashe a Najeriya, ana gaya wa talaka ne fa kare kansa, babu wani taimako da za a yi masa. Saboda haka ina kira da talakawa da su yi ƙoƙari su haɗu su gyara magudanan ruwa, inda idan ruwa ya zo zai wuce baki alaikum ba tare da ya lalata musu gidaje ba. Amma tunanin hasashen ruwa zai ci jihohi kaza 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 kaza, to wannan hasashe aka yi, ba gudunmuwa gwamnati za ta bayar ba.
Mutane talaka su ƙoƙari su kare kansu. So da wannan nake wa Najeriya fatan alkhairi, muke kuma kira da shugabanninmu da dan Allah dan Annabi a rinka yi wa talaka adalci. Talakan Najeriya ko ina yake ɗan Najeriya ne, ko ina yake a cikin Najeriya ɗan Najeriya ne, kuma haƙƙinsa ya kamata a bi masa a ko ina. Kamar yadda Abdul Fattah kwanaki kake maganar wani ɗan Italy an kai shi a bi masa haƙƙinsa, to ɗan gida ma ba a kare masa haƙƙinsa ba, ina ga a tafi Italy a je a nemo wani mutum haƙƙinsa. So dan Allah dan Annabi shugabanninmu su riƙe mana adalci, su dube mu da idan rahama, su san mu ɗin nan mu muka zaɓe su.
Na'am, to
kuma mu ɗin nan mu muke tunanin mu sake zaɓen su.
To muna godiya Malam Usman daga jihar Kano. To assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
To a fara da barka da shigowa.
Kana da safiya.
Barkanka dai.
Kai da Bakano wannan barkanta ka ce Bazazzagi ya ce barkanta da wannan lokaci.
To tana amsawa.
Kaka dai.
Da Allah, da Allah kar ka ƙara bata shayi na Mama Arfan, kar ka ƙara bata.
To shikenan za a hana ta.
Da Allah, saboda na ga in ta sha shayin tana samun natsuwa ne yadda ya kamata.
Yawwa.
Allah.
Eh.
Shayin da akwai a garau a cikinsa.
Yawa, da Allah in ma so samu ne in ka dan gama sha dan sauran ka zo ba zazzake idan shi ma da dan ko
A to.
Shi ma.
To mun gane inda ka dosa.
Ku kai shi Kano a bashi gadagi.
Shi kenan.
Ita kamar da gurasa kawai Hassan Hassan.
To muna godiya.
Yawa, to a gurguje kamar yadda ka faɗa kai tsaye suna na Awal Abbas a Fadada, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Abdul Fatah, akwai wani labari da kai ka karanto, Fatima ma ta karanto, a gurguje bari ɗauki daidai.
Na'am.
Akwai da Fatima ta karanto na wanda aka kama na jirgin ƙasa. Wato wani abu ya ƙara bani mamaki na gane taɓarɓarewar tsaro a Najeriya sai dai Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Wato yau ina jin program da wani wanda aka kama a Voice America. Yake cewa wai har 10,000 ake raba musu, wai suka je gidan ma liman wai siye siyayya. Wai kaji a daji akwai wani gidan liman ne?
Iye.
Duk wanda ya ji rediyo wai suka ce har 10,000 ake raba musu a daji, wai suka je ya to wai suka je siyayya. Kuma wannan shine ƙara da nuna cewa mutanen nan sun yi kafa sosai, sun samu daɗi sosai, sun yi kafa, suna ganin kawai sun kai sun fi ƙarfin kowa, ba yadda za a yi da su. Wannan da wannan dama muke kira gwamnati don Allah don Annabi, har yanzu Janar Buhari yana da sauran dama. Allah ya taimake shi ya tsaya ya mana abin da ya kamata a yaƙi mutanen nan yaƙi na gaske. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina.
Amin ya Allah.
Abdulfatah, na ji Abuja ka samu tsaro, an ware ma biliyoyin kuɗi, kan kuɗi kuke da tsaro yanzu a Najeriya.
Haka ne.
Ku kaɗai kuke da tsaro. To shi kenan, a ji daɗi lafiya. Awal a masa fada daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Ku kaɗai kuke da tsaro a
Na'am. Na'am. To ina ganin lokaci yayi da na'am.
Wato akwai wani muhimmin abu, duk yawanci suna korafi ne a game da su wannan kuɗi, maƙudan kuɗi da aka ware.
Na'am.
Amma wani babban abu da mutane suka manta shine ba yawanci 'yan fashin nan ko 'yan bindigan nan a daji suke tarewa. To a gurguje wannan ya tuna min lokacin da nake garin Funtuwa. Kakana galadiman daji ne lokacin babu wannan GSM ɗin taku. Idan ka sari daji a ɗan dime, Faskari, ɗanja, ba ko sai an zo gidanmu, an zo gidan kakana an sanar da shi, zai faɗi ga abin da za a yi. Ya sa a cika tara, in ka sare itace ka shuka wani. To yanzu bala'in biyu ne, ga kwararowa hamada tunda mutane sun tsunduma a harkar gawayin nan, kaga itace ake sharewa ba a mai da wani. Sannan kuma barayi mun samu labarin cewa a daji da mu suke tare tun zamanin da. To akwai wani da ake gaya mana a cikin kakanni, shi kuma Muhammadu mai jikin kura a Ingawa, in zai tafi ya kai masarki Dukko haraji, sai ya kwashi hadda barayi yake haɗawa, ya ce hadda wa'innan ya samu. To wai a wancan lokacin abin da nake so nuna ba akwai forestry guard, wato masu gadin gandun daji, yanzu babu su ne, shi yasa mutane suka tare. Idan babu su, waɗannan mutane su ne abin da ni da kai da ke muke da haƙƙi mu faɗakar da hukuma lalle ta da su. Forestry guard ɗin nan ko a Amurka, su waɗannan jami'an tsaro da suke kare gandun daji suna karewa don tsirrai da halittu da suke ciki, abin da Bature ke kira biodiversity, wato inda halittu ke cakuɗuwa su cuɗanya da juna, dabbobi da tsirrai da muhalli shi kan shi, kila akwai ruwa, wani ma keke a wurin. To ya kamata a ce an dawo da waɗannan mutane. Inda an dawo da shi duk ba za ka ji wannan ba, babu wani. Kuma sannan duk mutanen da suke da kusa da wani daji ko ƙauye, ya kamata kila ba mamaki suna da wani sarkin daji ko baushe, Ya kamata abin da ya gani wanda ya fi ƙarfinsu, balle ma da wuya ya fi ƙarfinsu, da ana ba su muhimmanci. Sannan kuma abin da yake yana da faɗi, ba zan so in taɓo shi ba sosai. An ce sarakuna da suna da hannu kamar yadda ake an yi wani abu indirect rule. Bature mai mulkin mallaka da su ya zo yi mulki saboda ya san suke tare da jama'ar. To yanzu ba a ba su ƙarfi ba. An ce idan bakon wanzami ya zo gari da za a sanar da dagaci, mai unguwa, kai matakin mai unguwa ya sanar da dagaci, sannan hakimi. Idan alkhairin da ya zo da shi babba ne, ana so a faɗaɗa shi a masarauta gaba ɗaya har sai ya kai ga sarki. To yanzu me yasa fa a irin wa'annan dole a dawo ma sarakunan gargajiya martabarsu, a ba su constitutional roles, suna da wani matsayi, kima ta daraja a cikin kundin tsarin mulki. Sannan a dawo da masu gadin gandun daji. Kwanaki Sarkin Katsina Aminu Kabir mai martaba ya yi bayanin cewa a bashi izini zai sa a duk kowane gandun daji. Mutane 'yan jarida suka yi ta ca saboda kuɗin da za a kashe bai kai rabi rabin wannan na aiki. Kuma na ji mai martaba sarki ya yi shiru, ba kuma wanda ya ƙara magana a kai. Kaga kila yana da tarihi fiye da ni da kai cewa kakannin shi sun yi wannan aiki, sun san abin da yake cikin gandun dajin, musamman a Katsina, tunda akwai dajin Rugu, akwai dajin Safana, ka gani. To a Kano kaga akwai dajin Falgore, duk da yake Ganduje ya yi wani ƙoƙari ya dan kafa wani wata mace. Kuma sannan Fulani da ake ta cewa ba a wayan musu da kai ba ne. We have to break the language barrier. Mai amfani da harshen da kake ji, nake ji, suke ji. Ka gaya musu cewa ni da kai sun yi amfani da littafi da ake kira Student Companion a secondary school. A cikin littafin nan an faɗi ƙasar Denmark ba su da fetur irin namu, da saniyan nan suka dogara. A cikin littafin Student Companion an ce "Denmark is the northern dairy of Europe", ita ce makekiyar makiyayar shanun arewacin Turai. To ya kamata a wayar musu da kai, a amfani da harshen Fulfulde, a amfani da harshen Hausa da ake ji, tunda duk wasu Afirka ba wanda ya fi shi. A gaya musu cewa an aka tsugunar da ku, aka samo dabaru na zamani, tunda muna da wanda suka karanta fannonin kimiyyan nan, abin da ya shafi harkar noma da kiwo ɗin nan, su zaunar da su. Kuma akwai likitocin da za su riƙa zuwa su kula da su, tunda ita ma dabba ana kula da ita, akwai veterinary clinic da ake da shi. To inda za a dawo da waɗannan abubuwan, maganar tsaro ma bata taso ba. Kuma sannan ilimin ya kamata manhaja ta ilimi ya zama na cewa ba wai ana baka kwali ba ne dan shaida certificate dan ka je ka nemi aiki. Inda wanda ya yi karatun aikin noma zai iya buɗe gona. Kai a wasu ƙasashen suka ci gaba, saman sauran gidansu ma suke yin noma. To ya kamata shugabannin su daina zuwa kawai suna gano abu a ce ko an je an shakata ko me. Alkhairin da suka gano su zo su yaɗa shi ana, tunda malamai suna gaya mana cewa Annabi ya ce hikima dukiyar mumini ce, ta ɓace duk inda ya ganta ya tsince ta. Alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha fa akhadha. To irin wannan abubuwan da suka hikimomi ne na rayuwa na ci gaba, ya kamata su kawo mana shi. Su kawo mana yadda za mu bunƙasa daidai da addininmu da al'adarmu.
To ranka da a Malam Abdulrahman, gashi ka kwararo bayanai kuma mutane sun fara amfanuwa da shi, ga kuma halin lokaci.
Masha Allah.
Amma dai kamar yadda muka yi alkawari, in Allah ya kai mu ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 za mu baje wannan kolin insha Allah rabbi.
Allah ba mu iko, Allah ba mu lafiya da ƙarfin
To amin su muna godiya da da ka bamu.
Masha Allah.
To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda kasance na sharhin jaridu wanda ya zo muku a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a yau muke wato bankwana da ku, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu. Gobe dai Umar da Fa'iza kamar yadda kuka sani za su karɓi aikin mu, mu kuma za mu je mu huta idan Allah ya kai mu sai ranar Litinin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu wato Malam Abdulrahman Dodo, wanda yake shine shugaban mai babban mai tace labarai na wato jaridar ta Tabarau. Sai kuma ranar Litinin Allah ya kai mu za ku ga mu tare da shi da kuma wato yin wani shiri na musamman dangane da abin da ya zo mana da shi idan Allah ya kai mu. Da haka muke mana fatan mu tara da ku ranar Litinin idan Allah ya kai mu, tare da fatan za wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 070.